Wani jirgin sama mai aiki da zafin rana da ake gwajinsa ya sauka a ƙasar Switzerland bayan shafe sa'o'i 26 a sama ba tare da ya yi amfani da koda ɗigon mai ba. Jirgin saman na amfani ne da batura a fuka-fukansa don zuƙar zafin rana tare da adana makamashin don sanya shi tashi har ma a cikin duhu. A duk tsawon sa'o'i 26 da jirgin ya shafe a sararin samaniya, an yi ta sa ido akan matukin jirgin don kada ya yi barci, don yin barci zai iya kaiwa ga ajali.
Hotel India Alpha, Solar Control, can you confirm the transponder is transmitting on mode S and squawk 7000?
Waɗanda suka ƙirƙiri jirgin sun ce suna fatan ta hanyar amfani da makamashin da baya gurɓata muhalli da abubuwan da ba su da nauyi, jirgin zai kawo wani gagarumin sauyi a fannin zirga-zirgar jirage.
Hotel India Alpha, Solar
Jirgin sama mai suna HBSIA bai wuce nauyin motar hawa da za ta ɗauki iyali guda ba, amma fuka-fukansa na da tsawon gaske tamkar na shirgegen jirgin sama.
In 1927, he was also alone. And we needed further technological development to transport 100 people.
Ɗaya daga cikin matukan jirgin kenan, Andre Borschberg, wanda ya shaida wa BBC cewa kusan shekaru 7 kenan ma'aikata na ta fafutukar ganin wannan jirgi ya tabbata.
That's the same situation.
Waɗanda suka ƙirƙiri jirgin dai suna fatan nan da shekara ta 2013 jirgin zai iya fara ɗaukar jama'a domin zirga-zirga a sassa daban-daban na duniya.